Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ki amfani da wannan sirri na mallaka. Za ki mallake mijinki, mijinki zai zama a tafin hannunki insha Allahu ta'ala. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma sai ya zama baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan matar tasa ma ta tambaye shi abu sai ya ƙi ya ba ta. Dukkan abin da ta nema a wajensa sai ya hana ta, alhali kuma yana da shi ba bashi da shi ba. To in har kina so ki mallaki mijinki, don mijinki ya riƙa kyautata miki, don ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kina so duk abin da kika tambaye shi, duk abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirri na mallaka. Za ki mallake mijinki, mijinki zai zama a tafin hannunki insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan lambar waya kamar haka: 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Kuma dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijin nan naki yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Duk abin da kika tambaye shi sai ya ƙi ya baki. Dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya baki. To ke kuma kina so ki ga kin mallake shi ta yadda mijin nan naki zai zama a tafin hannunki, ta yadda zai riƙa kyautata miki, zai riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kuma kina so duk abin da kika tambaye shi ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. Kina so duk abin da kika nema a wajensa nan da nan ya baki. Ko kuma wata macen za ka samu tana da miji, suna yawan samun saɓani da mijinta, tana yawan yin faɗa, suna yawan yin faɗa. Ko mijinta ya zo ya ta wulaƙanta ta, ya ta mata abubuwa marasa daɗi. To in har kina so ki mallaki mijinki ya zama a tafin hannunki, to ki amfani da wannan sirri. Ko kuma wata macen za ka samu tana tare da mijinta, amma daga lokacin da mijinta ya ƙara aure, to sai ka ga gabaki ɗaya mijin ya karkata kan amaryar ya watsar da uwar gidan. To in har kina so mijin nan naki ya dawo gare ki, yi wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske, sai dai in mace baki wannan sirrin akan mijinki ba. In dai kina da miji, mijin nan naki amma baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, baya buɗe miki bakin aljihu, baya miki kyaututtuka da alherori, yi wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine idan mace matar aure kina so zaki domin ki mallaki mijinki don ya riƙa kyautata miki, don yana miki dukkan abin da kike so. Ko kuma yawan faɗa kuke, yana yawan wulaƙanta ki, yana yawan ci miki mutunci, ke kuma kina so ku zauna lafiya lafiya, to yi wannan sirrin. Idan ma mijin naki aure ya ƙara ya karkata kan amaryar ya watsar da ke, yi wannan sirrin ki ga ikon Allah. To.
Shi wannan sirrin da ake amfani da shi shine idan mace matar aure kina so zaki, to da farko dai zaki nemo itace ne na lalle. Idan kika samo itacen lallen nan, zaki samo tawada, zaki samo farar takarda. Amma itacen lallen ana so a samu ɗanye wanda da an ciro shi kawai rubutawa za a yi. Kamar yadda kika ga an rubuta nan haka zaki rubuta a jikin farar takarda. Amma itacen lallen ya zama ɗanye ne. To za ki ga an buɗe abubuwa guda huɗu. To za ki sa sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta sai ƙarfe 2:30 na dare yayi. Ƙarfe 2:30 na dare idan yayi, sai ki tashi ki alwala. Idan kin yi alwalan nan, to za ki sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, sai ki yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rab" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wurda. Wa ayatul lahumul ardul mayyita ahyaynaha wa akhrajna minha habban faminhu ya'kulun." Da niyyar Allah, mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa mijina ya riƙa sakar min hannu, Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa min dukkan abin da nake so, kuma duk abin da na tambaye shi da abin da Allah ka bashi ikon bani. Rana yawan wuridinsa kullum 1111 tsawon kwana 7. Rana ta takwas za a samu zakaru guda uku, sai a yanka, sai a yi sadaka insha.